Kama misali, wani ne kake bin sa kuɗi, ko wani ne ya yi maka 419, kana neman sa da 'yan sanda za ka kama shi, sai mahaifinka ya ce an yafe masa. Asadi ya ce in kai ɗan mutunci ne, ai bai kamata ka warware wannan yafiya da mahaifinka ya ba. To wai haka ma Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai Asadu, laisa ka mislihi shay'un. Ka siffanta Allah da abin halitta, ka siffanta Allah da zalunci, ka siffanta Allah da zalunci. Ai nan mahaifinka zai ce ka sarayar da haƙƙin, ko ka so ko ka ƙi, ya ƙwaci haƙƙinka ya bawa wani. In aka yi haka, mahaifinka nan ya baka haƙƙinka ko ya ƙwace haƙƙinka? Nan mahaifinka ya ƙwace haƙƙinka ko ya baka haƙƙinka? Nan mahaifinka ya ƙwace haƙƙinka ya bawa wani. To Allah baya haka. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicce ka, shi ya azurta ka, shi ya samar da kai, amma kuma baya zalunci. Ba zai taɓa karɓar haƙƙinka ya bawa wani ba. Allah baya zalunci, Allah ba zai karɓa haƙƙinka ya bawa wani ba. Asadu, wallahi tallahi baka san Allah ba. Ko kaɗan, ko kaɗan baka san Allah ba. Kuma abubuwan da kake faɗa miyagun maganganu ne wallahi. Miyagun maganganu ne cikin siffofin Allah. Takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Kana siffanta Allah da zalunci. Yanzu an mun 419 kawai, sai babana ya je ya ce ya yafe musu. Nan babana ya zalunce ni ko bai zalunce ni ba? Babana ya sarayar da haƙƙina, ya zalunce ni, sai dai saboda matsayinsa na mahaifina da ƙimar da yake da ita da darajarsa a wajena, shikenan sai in kwantar da kai. Ce ya na iya to, mahaifina ya ce ya yafe. Mahaifina ya sarayar min da haƙƙina. Ga mutane sun zalunce ni, ina da haƙƙi a wajensu, mahaifina ya je ya ce ya yafe. Kaga wannan menene? Ya sarayar min da haƙƙina ba da izini na ba, ba da cewa ta ba, ba da bakina ba, ba da magana ta ba. In na yi shiru na yi ne saboda darajar mahaifi. Amma ya shiga haƙƙina ko bai shiga haƙƙina ba? Ya shiga haƙƙina. Ya shiga haƙƙina. Allah kake buga wannan misali? Allah subhanahu wa ta'ala shi kake kamantawa da abin halitta? Allah shi kake kamantawa da abin halitta, Asadu? Kana inkarin hadisai ingantattu da ayoyin Alƙur'ani? Kana cewa wai Bahaushe ya ce da kai da kaya mallakar wuya ne? Da kai da kaya mallakar wuya ne shine abin da ya ci karo da hadisan da ayoyin? Ya ce dai amsoshinsa ga hadisai da ayoyi ya ɓoye. Yana da amsoshi amma ya adana su. Sai tattaunawa ta kama. Kun san tattaunawa da ba za ta kama ba kenan? Ba inda wannan tattaunawa za ta kama. Amma da.